Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Isra'ila da Lebanon sun amince da sabunta ƙwarya-ƙwaryar yarjejeniyar tsagaita wuta da kuma ƙirƙirar wasu yankuna na tsaro na gwaji inda sojojin Lebanon za su karɓi iko da su. Wannan dai na kunshe ne a wata sanarwa ta haɗin gwiwa daga ɓangarorin biyu bayan tattaunawa da Amurka da ta shiga tsakani a Washington.
The two sides say the new deal depends on a complete.
Wakilar BBC ta ce ɓangarorin biyu sun ce sabuwar yarjejeniyar ta dogara ne akan dakatar da buɗe wuta da Hezbollah ke yi gaba ɗaya da kuma kawo ƙarshen dukkan ayyukansu a yankunan da ke kudancin Lebanon. Tunda dai ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ta yi watsi da matakin. Majalisar Wakilai ta Amurka ta kaɗa ƙuri'a inda ta umarci shugaba Donald Trump ya janye sojojin Amurka daga yaƙin Iran ko kuma ya nemi amincewar majalisun dokokin ƙasar kan ci gaba da yaƙin. 'Yan majalisar daga jam'iyyar Republican huɗu ne suka goyi bayan 'yan Democrats wajen amincewa da wannan mataki, wanda yanzu zai wuce zuwa majalisar dattawan ƙasar. Matakin da aka ɗauka dai ya kasance na jeka na yi ka, a yayin da shugaban ƙasar ke da ikon hawa kujerar naki akan duk wani hukunci ko matakin da ya ga zai kawo masa matsala a shugabancinsa. Wannan dai shine mataki na baya-bayan nan na ƙara nuna adawa da matakin Trump ɗin kan Iran daga cikin jam'iyyarsa ta Republican. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce akwai matuƙar haɗari idan yaƙin da ake tsakanin Rasha da Ukraine ya ci gaba da ruruwa. Mr. Rubio ya shaidawa wani kwamiti cewa irin haɗarin da ke tattare da hakan a yayin da Ukraine ke da kai hare-hare a cikin wato Rasha. Ya jaddada cewa Amurka a shirye take ta taka rawa wajen kawo zaman lafiya tsakanin ƙasashen, inda ya ce ko shakka babu wata mafita ta fuskar soji. Hakan ba zai yiwu ba sai dai da ɓangarorin da ke rikici da juna sun amince da yi wa juna sassauci. Mr. Rubio ya kara da cewa Amurka ba mai shiga tsakani bace da ke da bangaranci a yayin da kuma take ci gaba da sayarwa da Ukraine makamai. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomin leƙen asiri na ƙasashe biyar, ciki har da Amurka da Birtaniya, sun fitar da wata sanarwa haɗin gwiwa ta gargaɗi akan yunkurin China na sace muhimman bayanai. Hukumomin yaƙi da leƙen asiri na cikin gidan Amurka da Birtaniya sun haɗu da takwarorinsu daga Canada da Australia da kuma New Zealand, inda suka fidda wata sanarwa mai taken "Kare sirrinmu". Sun ce jami'an leƙen asirin China na ɗaukar ma'aikata ta hanyar tallata ayyukan da za a ga kamar ba su da wata illa a shafukan intanet kamar na LinkedIn. Daga nan sai a matsa waɗanda suka samu nasara wajen ɗaukar aikin bayar da muhimman bayanai na musamman akan batun tsaro da kuma kuɗaɗen da ake biya da suka kai dubban daloli. Mai bawa gwamnatin Birtaniya shawara na musamman akan kyamar Yahudawa ya bayar da shawarar cewa a haramta wa dukkanin ma'aikatan lafiya na ƙasar sanya wata alama ta siyasa a wajen aiki ko kuma sanya tufafinsu na aiki a wajen zanga-zanga.
The ban was among the recommendations of the government's
Wakilar BBC ta ce dakatarwa na daga cikin shawarar da mai bayar da shawara na musamman akan kyamar Yahudawa John Mann ya bayar da nufin yaƙi da nuna kyamar Yahudawa da ma wasu ayyuka na nuna wariyar launin fatan da ake. Mai bayar da shawarar John Mann ya gano cewa ana ware ma'aikatan lafiya Yahudawa a wuraren aiki. Sannan kuma marasa lafiya Yahudawa ma na fuskantar wariyar launin fata idan sun je asibiti. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Da muke ɗauke da su kuma za mu fara ne daga Amurka, inda majalisar wakilai ta ƙasar ta kaɗa ƙuri'a ta inda ta umarci shugaba Trump da ya janye sojojin Amurka daga yaƙin Iran ko kuma ya nemi amincewar majalisun dokokin ƙasar kan ci gaba da yaƙin. Wannan dai shine mataki na baya-bayan nan na ƙara nuna adawa da matakin Trump ɗin akan Iran daga cikin jam'iyyar sa ta Republican. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kan wannan batu.
Sau da dama dai majalisun dokokin Amurka ta wakilai da ta dattawa ke ƙoƙarin kada ƙuri'a ta zartar da ƙudirin da ke buƙatar shugaban ƙasar Donald Trump ya kawo ƙarshen yaƙi da Iran a ƙarƙashin wata doka da aka yi tun 1973 wadda ta buƙaci shugaban ƙasa ya nemi amincewa kafin ya shiga yaƙi cikin kwana 60. A wannan karan dai 'yan jam'iyyar Republican ta Mr. Trump dai sun goyi bayan wannan ƙuduri a majalisar wakilai, ƙudurin da a yanzu za a miƙa shi ga majalisar dattawan ƙasar. Sai dai kuma ana ganin aje a komo a ƙarshe dai matakin zai kasance na je kana yi ka ne kawai. Fadar gwamnatin Amurka White House ta yi ikirarin cewa wannan ƙa'ida ta kwana 60 ta tsaya daga lokacin da aka cimma yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a watan Afrilu. Bugu da ƙari, gwamnatin ta Trump ta ce shugaban yana da buƙatar samun sassauci ya ɗauki matakin kare Amurka da dakarunta.
Jim kaɗan kafin majalisar wakilan ta zartar da wannan ƙuduri, Trump ya susuntar da hare-haren da Iran ta kai na baya-bayan nan akan sansanonin sojin Amurka da kuma wasu ƙasashe makwabtan Iran ɗin, inda ya jaddada cewa duk da wannan za a iya cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin zuwa ƙarshen makon nan. Shugaban ya ce yana neman ganin an raba batun rikicin Lebanon daga ainihin babban batun tattaunawa ta Amurka da Iran. Ko da yake Tehran ta kafe cewa lalle ne Isra'ila ta dakatar da hare-haren da take kai wa Hezbollah a matsayin wani ɓangare na wannan yarjejeniya. To sai dai yayin da ake wannan, Isra'ila da Lebanon sun amince su sabunta kware-kwaren yarjejeniyar ta dakatar da buɗe wuta tare da ƙirƙirar wasu yankuna na tsaro na gwaji inda sojojin Lebanon za su karɓi iko da su. Yarjejeniyar ta buƙaci Hezbollah ta dakatar da harba makamai Isra'ila ta kuma janye daga kudancin Lebanon, abin da ƙungiyar ta sanya kafa ta shuri da shi.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda a jam'iyyar ADC a jihar Kaduna ta tsunduma cikin wani rikici bayan da aka ayyana sunan mutumin da ya zo na biyar a zaɓen fidda gwani a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar a ƙarƙashin jam'iyyar. Tun da farko dai sakataren kwamitin zaɓe ya ayyana sunan Isa Ashiru Kudan a matsayin wanda ya lashe zaɓen fitar da gwanin na ɗan takarar gwamna. Amma daga baya shugaban kwamitin ɗaukaka ƙarar zaɓen fitar da gwanin da aka tura jihar ya ba da wata sanarwa ta daban inda ya ayyana Shu'aibu Idris Mikati a matsayin wanda ya nasara. Ga rahoton Muslim Muhammad Yusuf.
Mutumin da aka fara ayyanawa a matsayin wanda ya lashe tikitin takarar gwamnan jihar Kaduna a jam'iyyar ADC, Isa Ashiru Kudan, ya samu ƙuri'u 86,113 ne. Sai dai kwatsam aka ga sanarwar shugaban kwamitin ɗaukaka ƙarar da aka tura jihar domin jin ƙorafe-ƙorafen waɗanda suka shiga zaɓen na ayyana sunan Sha'ibu Idris Mikati, wanda alƙalman farko suka nuna cewa shi ya zo na biyar a takarar, a matsayin wanda ya lashe zaɓen duk da ya samu ƙuri'u 10,819. Tuni wannan mataki ya haifar da martani daga ɓangarori daban-daban, inda sakataren kwamitin Mika'il Ibrahim Barau ya ce ba da yawunsa aka yi hakan ba.
Ciyaman ya je ya fara aiki gaban kanshi, so muna cikin aiki kawai sai ya ce zai zo Abuja. So kawai muna nan zaune muna jiran shi, sai muka ji an ce ya zo ya sanarwar cewa a ya canza dan takara. Wannan ba shine aikin da aka samu ba. Aikin da aka samu shine mu sari korafi mu kai ma jam'iyya yi abin da ya kamata. Duk abin da ya gano ba aikin shi ba ne ya je ya yi wannan gabatarwar. A matsayin shi na ciyaman na kwamiti na mutum uku, babu abin da zai gabatarwa ba tare da ya tuntuɓi sauran membobi na kwamiti, musamman ni a matsayina na sakatare. A mun samu bayanai na cewa lalle an bashi cin hanci ne, aka ce ya je kawai ya faɗi, ba abin da zai faru.
Honorable Isa Ashiru Kudan shine wanda aka fara ayyanawa a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Ya ce abin da shugaban kwamitin ɗaukar ƙarar ya yi cike yake da ban mamaki, domin ba shi da hurumin yin hakan.
Mutumin da ya zo na biyar an ce ba ni na ci ba, shi ne ya ci ba, amma maganar na biyu, na uku ko na huɗu, balle har mutane su samu ɗimuwa a tare da su. Kuma na san hedikwata ba za ta bar wannan abun ba, insha Allah.
To ko da mai Dr. Mustapha Fage, shugaban kwamitin ɗaukar ƙarar, ya dogara wajen ayyana Miƙati a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a jam'iyyar ADC tare da soke sauran 'yan takara huɗu?
Ina da video clip, ina da takardu, ina da shaidun mutane.
Kamar na wasu alƙalman ƙuri'u da aka kaɗa kenan?
Kwarai kuwa, duk ina da madogara, duk action da muka yi taking a kwamiti muna da madogara.
Amma wasu abin da suke gani, me ya samu mutum na biyu da na uku, ka ɗauki mutum na biyar ka ce shine ya nasara?
A'a, ai ka duba.
Alƙalaman, idan aka fito da alƙalaman, za ka ga cewar mu abin da muka ɗauka zuwa aka yi ta rubutawa. Akwai inda ma ba a yi zaɓe ba suka ce an yi zaɓe, kuma suka rubuta alƙalama, ba kuma yi zaɓe a gurin ba.
Wasu na cewa amma duk da haka bai kamata kai wannan sanarwa a matsayinka na shugaban kwamiti ba, saboda kwamitin ku bai da wannan hurumin.
To shi kwamitin da ya na farko ba ni nake cikin ɗinsa ba, ko da ba da hurumi misali, ai maganganu suka dinga yi wanda ya hasala ni a ɗan adam, bai kamata na yi ba.
Kamar hasala ka da aka yi ne kenan yasa kai sanarwar, ba wai alƙalma ka samu ba.
Ɗan adam kuma ina gaya maka fact ne.
Kamar su suna cewa
Mataki na gaba da uwar jam'iyyar za ta ɗauka a matakin ƙasa domin warware wannan dambaruwa da ta jefa magoya baya cikin taraddudi. Muslim Muhammad Yusuf, BBC Hausa, a Kaduna, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda manoman ƙasar ke ci gaba da bayyana damuwa a game da tsadar taki da kuma faduwar farashin amfanin gona, inda suka ce hakan ya sanya da dama daga cikinsu tafka asara, lamarin da ya ka iya hana su yin noma a damunar bana. Wani al'amari da ke barazana ga wadatar abinci a Najeriya. Wannan dai na zuwa ne a yayin da masanan ke bayyana hanyoyin da za a bi domin shawo kan matsalar da manoman ke fuskanta. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Manoman sun bayyana cewa faduwar farashin amfanin gona a Najeriya ya janyo musu gagarumar asara, lamarin da suka ce ya sa da dama daga cikinsu yanke shawarar ƙauracewa yin noma a damunar bana.
Ana siyan buhun taki naira 70,000, 60,000, 65,000. Ya kamata a ce buhun taki mu sai shi.
Wannan wani mazauni ne daga jihar Kano da ya bayyana min ƙalubalen da suke fuskanta.
Garba na tashi ɗan shi mazaɓar Karofin Yashi, ƙaramar hukumar Rimin Gado. Gaskiya bana manoma ba za su yi noma ba saboda an samu matsala kala-kala. Kaga dai bara muna ta tunanin in ka noma amfanin ka za ka iya fitar da shi kasuwa, aƙalla in ana sayan buhun taki kamar 50,000, a ce buhun masara 60,000 ko 70,000. Amma yanzu buhun masara ya dawo naira 35,000, 36,000. Kuma bayan wannan su kansu manoman gaskiya sun birgita saboda bara asara aka yi. Ya kamata a ce buhun taki mu sai shi 20,000 ko 25,000.
A wani salo na abin da ke gidan goje shine a gidan ƙaura, wani manomi da muka zanta da shi daga jihar Kebbi ya ce matsalar tsadar taki ba ƙarama ba ce.
Sani Sa'adu Bangarawa, ƙaramar hukumar mulki ta Augi, sai ka sai da buhu biyu na shinkafa.